ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 94 da za mu gabatar insha Allah a karatun littafin Sharh Sunna, littafin al-Imam Al-Hassan bin Ali Al-Barbahari, Allah madaukake masa rahma. A yau za mu karanta matsala ta 133 da sharhi a kanta, shafi na 340 kenan. Ita wannan matsalar tana ɗauke da bayani akan auren kyauta. Qala al-mu'allif, malamin rahimahullah ya ce wa ayyuma imra'atin wahabat nafsaha li rajulin, duk sa'ilin da wata mace ta kyautar da kanta ga wani mutum, fa innaha la tahillu lahu, ita wannan mata ba ta halatta gare shi, kyautar da ta yin baya halatta. Duk sa'ilin da wata mace ta kyautar da kanta ga wani mutum, wannan kyautar ba ta halatta. Yu'aqabani, kuma daidai ne a hore su, daidai ne a hore su. Inna laminha shay'an, idan ya samu wani abu a jikinta, wato idan ya kai ga tarawa da ita, to dole a hore su. Illa bi waliyin, sai dai fa idan an samu waliyi, wa shahidai adilin, an samu shaidu biyu masu adalci, wa sadaqin, kuma an samu sadaki. Idan an samu waɗannan, to ya tabbata aure kenan. Amma idan babu su, ta yi auren kyauta, wannan haramun ne. To kamar yadda muka sha faɗa, shi al-Imam Barbahari yana kawo matsala ne ya bari, wanda malamai kuma suke kawo sharhi a kanta. Ita wannan matsala tana buƙatar bayani kashi biyar. Abu na farko, yana mana magana game da auren kyauta. Wannan auren kyauta bai inganta ba, ma wannan gaskiya ne. Duk inda aka samu aure da sunan kyauta, wannan auren bai inganta ba. Ya ce sai dai idan an samu waɗancan sharuɗa na sama, idan akwai waliyi, akwai shaidu, akwai sadaki, to ko da an ƙulla auren da sunar kyauta, wannan baya ɓata auren. Wanda shine abin da galibin malaman fiqh suke tabbatarwa. Zaka gani a littafin Albinaya Sharhul Hidaya, mujallal na 5, shafi na 9. Idan dai aka kulla auren da sunan kyauta, amma kuma auren ya samu shaidu, ya samu waliyi, kuma an samu sadaki, Wanda ya laifi, amma auren ya inganta. Shi yasa yake cewa illa bi waliyin. Kaga yana nuna cewar mace ta ba da kyautar kanta ga mutum ba tare da an samu waliyi ba, babu shaidu, babu sadaki, wannan haramun ne. Ya zo ta bayanin Ibnu Abdulbarri. Ibnu Abdulbarri shekararsa 981 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Yana cikin masana hadisi na farko. Littafinsa al-Istizkar a mujallar na 5 shafi na 408, Ibn Abdulbarri ya ce wal mawhubatu bila sadaqin, mace ta kyautar da kanta babu sadaki, wannan aure ne da ya zama khussa bihan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad kadai Allah ya bashi wannan dama, khususiyya ce ta manzon Allah. Kuma wannan ya zo a cikin Alqur'ani a Suratul Ahzabi aya ta 50. Allah maɗaukaki ya ce wa mar'atan mu'minatan, idan aka samu mace mumina, in wahabat nafsaha lin nabi, idan wannan matar ta kyautar da kanta ga Annabi Muhammad, in arada nabiyyu an yastankihaha, idan annabi yana son aurenta, halal ne. Kaga aya ce ta Alqur'ani ta tabbatar da wannan. To amma sai Allah madaukake ya ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne banda sauran mu'minai. Tunda an ce annabi shi kadai ne, kaga babu wanda yake da ikon wannan aure sai shi. Shine Ibnu Abdul Barri ya ce ya'ni min as-sadaqi fala budda li kulli muslim min sadaqin qalla aw kasura. Dole ne musulmi idan zai yi aure a samu sadaki ko mi kankanta. Don haka yasa al-Imam Barbahari ya kawo waɗannan sharuɗa: a samu waliyi, a samu shaidu, a samu sadaki, aure ya inganta. Amma idan babu waliyi, babu shaidu, babu sadaki, to wannan zaman zaman zina ce. Waye Allah maɗaukaki ya halatta masa? Shine kadai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa hadha fihi taqsisun lin-nabi bi nikahil hiba. Kaga ayar Alqur'ani ta tabbatar mana Allah ya ba mu annabi damar yayi auren kyauta. Wannan ya samu bayanin masana tun daga zamanin sahabbai zuwa ga tabi'ai. Al-Imam Zuhri yana cewa la tahillu al-hibatu li ahadin ba'da an-nabiyyi, babu wani mutumin da auren kyauta yake halatta gare shi in banda annabi. Saboda me? Domin ita wannan aya ta 50, Allah madaukake ce khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne aka keɓe da wannan hukunci. Wato Allah ya keɓance annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan hukunci, aka ce min dunil mu'minina, banda mu'minai, inji Allah. Tunda an ce banda mu'minai, ashe kaga ba wanda yake da ikon ya auren kyauta. Wannan ya zo a kitabul Musannaf na Al-Hafiz Abdul Razzaq. Wato yana da kyau da farko mu miƙa wuya ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne musulmi ya yarda da hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Wajibi ne. Allah maɗaukaki ya faɗa mana haka a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban. Misali a Suratul A'raf aya ta 54, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala lahul khalqu wal amr, ku sani halitta ta Allah ce, to umarni ma nashi ne. Allah shi ya tsara halitta, saboda haka Allah yake da damar ya saka doka. Wanda ya tsara halitta shi ke da ikon ya saka doka. Yana cewa tabarakallahu rabbul alamin. Allah shi ya halicci kowa da komi, to Allah shi ke da cikakken ikon ya tsara doka a tsakanin bayinsa. A Suratul Ma'ida a farko Allah madaukake ce inna Allah ya hukumu ma yuridu, Allah yana hukunta abin da ya so. Allah yana hukunta abin da ya so ba tare da ya shawarce ka ba. In ka dubi Suratu Yusuf aya ta 40, Annabi Yusuf yana cewa inil hukumu illa lillah, ai hukunci bai tabbata face ga Allah kadai. Amara Allah ta'budu illa iyyahu zalika ad-dinul Qayyim walakinna aksarun nas la ya'lamun.
A suratul Ra'd aya ta 41, Allah madaukake ce wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah shi yake hukunci kuma ba wanda ya isa ya tuhumi hukuncinsa. Wa huwa sari'ul hisabi, Allah shine mai saurin hisabi. To sannan duk hukuncin da Allah ya yi, kar ka ɗauka wannan hukuncin Allah ya yi shi babu hikima. Duk wani hukuncin da Allah ya yi akwai hikima a ciki. Sai dai ba lalle ba ne basirarka, iliminka, hankalinka ya iya ganewa. Ba lalle ba ne. Amma duk abin da Allah ya tsara akwai hikima. Domin haka a suratul Ma'ida aya ta 50, Allah ya yi tambaya, wa man ahsanu minallahi hukman, wa yafi Allah iya kyawun hukunci, wa yafi shi? Babu. To amma sai Allah ya ce liqaumin yuqinun, sai ga mutane masu ƙarfin imani suke iya ganewa. Mutane masu yaƙini, idan aka ce imani ya kai yaƙini ya kai makura. Mutanen da suke da imanin da ya kai makura su suke gane cewa hukuncin Allah ya fi kowane hukunci. Ashe ba kowa ya zai gane ba. A suratul Mumtahina aya ta 10, Allah maɗaukaki ya ce zalikum hukumullahi ya hukumu bainakum wallahu alimun Hakim. Wannan hukunci ne na Allah da yake tsarawa a tsakaninku. Ku sani Allah masani ne, hakimun, Allah mai hikima ne. Allah masani ne, babu wanda ya kai Allah ilimi, kuma Allah mai hikima ne. Duk abin da Allah ya tsara akwai hikima. A suratul Tin aya ta 8, Allah ya sake tambaya, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Ashe ba Allah ba ne mafi iya tsara hukunci? Wato Allah shine mafi iya tsara hukunci a tsakanin mutane? Babu shakka duk abin da Allah ya tsara to akwai hikima a ciki kuma akwai ilimi. To sai dai ba lallai ba ne kowa ya gane. Don haka akwai hukuncin da Allah ya ware shi ga Annabi Muhammad. Kuma Allah ya ce ba ka da ikon tuhumar Allah, baka isa ba. To sai dai kuma duk da haka shi Allah Maɗaukaki baya tsara hukunci kamar yadda mutane ke yi. Dan adam idan zai tsara hukunci akwai son rai, akwai son zuciya. Shi Allah akwai hikima, sai dai ba za ka iya ganewa ba, ba mamaki. Idan ka dubi ta sashin tsarin auren kansa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta mana auren mata zuwa huɗu ne kadai, amma shi Annabi Muhammad an bashi damar ya wuce haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka bashi damar ya wuce huɗu, mu kuma fa mu tsaya ga huɗu. Wanda al-Imam Shafi'i yake cewa la yajuzu li ahadin ghayra rasulillahi an yajma'a baina aksara min arba'i niswa. In banda manzon Allah, haram ne ga duk wani musulmi ya haɗa mata a lokaci guda fiye da huɗu. Wannan ya zo a tafsirin Ibn Kasir, yana mujallar Nabi shafiyan 209. Kuma Ibn Hazmi ya kawo shi a littafin Maratibul Ijma', littafin da ya rubuta saboda tabbatar da hukuncin da babu saɓani, ba a samu saɓani a tsakanin malaman sunna akan shi ba. A Maratibul Ijma' shafi na 63, Ibn Hazm ya ce wattafaqu ala anna nikaha aksara min arba'i zawjatin la yahillu li ahadin ba'da rasulillah. Auren mace fiye da huɗu baya halatta ga wani sai manzon Allah. Banda annabi ba mai ikon ya haɗa mata huɗu a lokaci guda. Allah ya bashi dama. Wannan yana Kitabul Muhalla a farkon mujallar na 9 shafi na 6. Al-Imam al-Baghawi littafin sa Ma'alimut Tanzil, mujallar na farko shafin 391, ya ce wa hadha ijma'un anna ahadan min al-umma la yajuzu lahu an yazida ala arba'i niswa. Babu wani musulmi da aka halatta masa ya auri mace fiye da huɗu a lokaci ɗaya. Wa kanat ziyadatu min khasa'isin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ƙara aure sama da mata huɗu hususiya ce ta manzon Allah. La musharakata ma'ahu li ahadin min al-ummati fiha. Babu wanda yake da iko ya tarayya da manzon Allah ta wannan sashi. Annabi Allah ya halatta masa ya auri mata fiye da huɗu.
Idan mutum ba shi da yaƙini ba zai gane ba. Shedan sai ya fara jefa ma tunani, ai akwai son rai, yaya annabi zai yi fiye da huɗu sannan su kuma mutane a ce su tsaya ga huɗu? Ba annabi Muhammad kaɗai ba ne, ba manzon Allah kaɗai ba ne. Kar mu manta Allah ya mana gargaɗi a suratul Ra'di, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah yake tsara hukunci kuma babu wanda ya isa ya tuhumi Allah don me Allah ya tsara. Ba manzon Allah kaɗai ba ne. Akwai hadisin Abu Hurairah wanda Annabi Muhammad ya ba da labari, ya ce qala Sulaiman bin Dawud alaihi assalam la atufanna al-laila ala 70 imra'a. Annabi Sulaiman dan Annabi Dawud alaihi assalam ya taɓa cewa zan yi jima'i da mata 70 a dare ɗaya. To idan Annabi Suleiman zai yi jima'i da mata 70, ai matansa ne. Idan an ce a dare ɗaya, kaga dukkansu kenan ya haɗa aurensu a lokaci guda. Da wannan riwaya ce guda, akwai riwaya da ta zo mu'allaka ta al-Imam Bukhari, tana babu talab man talaba al-walad lil jihadi. A wannan riwayar manzo Allah ya ce 90 imra'a, mata 90. Sannan akwai riwayar kuma da ta zo har yanzu mi'ati imra'atin. Annabi Suleiman ya ce zan tara da mata 100, talidu kullu imra'atin minhunna gulaman. Fata na shine kowace mace ta haifi ɗa namiji. Abinda yasa nake son haka, kaga dan samu yara 100 kenan. Yuqatilu fi sabilillah, kowane yaro ya zama soja, mu je jihadi. Kaga zai fi samun control akan waɗannan sojojin domin 'ya'yansa ne. Wannan ita ce hikimar da ta sa Annabi Suleiman ya yi wannan fatar. To shi Annabi Suleiman ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa 100, ka kaddara ma iyakan matarsa kenan, domin babu hadisin da ya tabbatar mana yawan matan Annabi Suleiman, amma wannan hadisin yana nuna cewar 100 ne, sai dai hadisin bai tabbatar da iyakarsu ba kenan. To akalla ka ɗauki wannan. To shi manzon Allah mata nawa ya a rayuwarsa? Kaga ba su da yawa. Amma duk da haka me yake nuna maka? Yana nuna maka cewar Allah ya shar'anta ma annabawa wasu hukunce-hukunce waɗanda ba su shafi mabiyansu ba, ba wai daga kan Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Annabawa Allah ya shar'anta musu haka. Don haka malamai sun yi ta ƙoƙarin bayyana hikimar da ta sa, kamar misali shi Annabi Muhammad, meye hikimar da ta sa ya yi auren mata da yawa? Me hikima? Babu shakka akwai hikima. Me dalili? Saboda mun karanta aya, Allah maɗaukaki ya ce zalikum hukumullahi ya hukumu bainakum wallahu alimun hakimun. Wannan hukunci da Allah yake a tsakaninku, wannan hukunci ne da Allah yake a tsakaninku, sai Allah ya ce Allah masani ne kuma Allah mai hikima ne. Wato duk abin da Allah ya hukunta akwai hikima. To malamai sun yi ta ƙoƙarin su gano wannan hikima da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halatta masa ya auri mata da yawa. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 9 shafin 115 ya ce wallazi tahassala min kalami ahli ilmi fil hikma fi istiktharihi min an-nisa'i asharatu awjuhin. Yace idan ka tattara bayanin da malaman sunna suka yi, zaka iya samun dalilai kamar guda 10 waɗanda suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya halatta mishi auren mata da yawa. Yace na farko, an yuksira man yushahida ahwalihi al-batina fayantafi inda ma yadhunnu bihi al-mushrikun min annahu sahirun aw ghayru zalika. Kasan a lokacin da Annabi ya fara wa'azi, zaka gani ma a cikin Alkur'ani kafirai suna cewa ai Annabi mai sihiri ne, matsafi ne. To sai manzon Allah, Allah ya halatta masa ya auri mata da yawa. Matan nan su za su san sirrin manzon Allah. Matsafin ne, kaga za su ba da labari. Wannan hikima ta farko kenan. Domin Idan miji matsafi ne, matarsa za ta sani, sai dai in ba a gidan yake tsafin ba. To abin da yasa an san rayuwar manzon Allah ta waje mai amana ne, abin da ba a sani ba rayuwarsa ta cikin gida, sai Allah ya ce yi mata da yawa. Idan haka kowace mace ta ba wa jama'an ta labari, shin shi matsafi ne? Kaga an samu hikima guda. Na biyu, litatasharrafa bihi qaba'ilul arab bi musaharatihi fihi. Wannan hikima ce da Allah ya yi saboda ƙabilun Larabawa, don Larabawa suna da ƙabilu daban-daban. Annabi da Allah Maɗaukaki halitta masa aure, to sai ya zama wato kamar daraja ce ga kowace ƙabila ta samu, don in ba haka ba da wannan darajar ta tsaya ga Qurayshawa su kaɗai. To sai Allah ya faɗaɗa wannan albarka ta annabci da ya sa a gidan Banu Hashim, sai Allah ya faɗaɗa shi ya fi ƙarfin gida ɗaya, saboda ya kawar da alfahari irin na ƙabilanci. Domin haka in ka dubi matan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura, za ka ga akwai waɗanda ma ba Larabawa ba ne, akwai waɗanda ba Larabawa ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su. Wannan hikima ce ta Allah ta faɗaɗa albarkan da ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na uku, li ziyadati fi ta'allufihim lizalika. Idan aka ce Allah ya ba mu annabi manzanci, babban abin da ake so shine a samu haɗin kai mai ƙarfi. To babu haɗin kan da yake da tasiri irin a samu auratayya a tsakani. Idan aka samu auratayya a tsakani, wannan auratayyar yana samar da zumunci. To zumuncin yana ƙarfafa alaƙa a tsakanin musulmai. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya shar'anta masa ya mata, ya auri mata daban-daban, saboda me? A ƙarfafa wato zumunci, musamman fahimta irin ta imani. Don haka in ka dubi hatta tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da shi manzon Allah, zaka ga auratayya a tsakaninsu. Annabi ya auri yar wannan, wannan ya auri yar annabi, wannan ya auri yar wannan, haka suke ta yi. Wannan hikima ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya, domin wannan hikimar tana ƙarfafa soyayya, tana koran shedanci a tsakaninsu. Duk wani abin da za a samu tasiri na shedan, idan aka ce akwai auratayya a tsakani, wato yana rauni, baya samun ƙarfi. Da Ibn Hajar ya ce, na huɗu, li ziyadati fi taklif. Abin da yasa aka sa annabi yayi aure da yawa saboda a ƙara masa aiki. Ƙara masa aiki, haisu kullifa Allah ya shigalahu ma hubbiba ilaihi min hunna an mubalaga fi tabligi. Allah ya ce ka isar da saƙon da muka ma, ya ƙara masa auratayya saboda darajarsa ta ƙara ɗaukaka. Wannan auratayyar bai rage mar ibadar da yake ma Allah ba. Wannan auratayyar bai hana shi ya isar da saƙonnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ce na biyar, litaksura ashiratuhu min jihati nisa'ihi. Wata hikima da ta sa Allah ya shar'anta auratayya ga annabi, saboda dangantakar manzon Allah ta ƙara faɗi. Idan dangantakar annabi ta ƙara faɗi, fatuza da a'wanuhu ala man yuharibuhu. Mataimakan manzon Allah za su fi yawa akan mayaƙan annabi. Domin idan annabi ya aure daga ƙabilarku, to kaga a ƙabilarku dai an samu rabuwan kai, wasu masoyan annabi ne, wasu kuma makiyansa ne. Amma da bai yi aure a ƙabilarku ba, ƙarshe haɗa kai za ku yi ku yaƙe shi. To wannan wata hikima ce, ba mamaki ba za ka gane ba domin zamaninka daban, musamman zamaninsu ya bambanta da wannan zamanin. Amma idan kana wancan zamani, kai za ka gane hikimar a fili take. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure daga ƙabilu daban-daban, to ya ƙara ma kansa masoya, sannan ya rage ma kansa maƙiya. Sai na shida, naqlul ahkami shar'iyya, muhimmin abu wanda shine kai namiji kana iya sanin rayuwar manzon Allah ta waje, amma ba za ka san rayuwarsa ta cikin gida ba. Shi ko annabi Allah ya ce mai koyi da shi, ba a ce rayuwarsa ta waje ba, har da rayuwar cikin gida. Ya za a yi mu samu ilimin cikin gida? Sai Allah ya ce ka aure mata da yawa.
Wannan ta isar, wancan ta isar, wancan ta isar. Don haka in ka dubi littafin fiqihu, zaka ga matan annabi irin aiki da suka yi wajen karantar da mu rayuwar manzon Allah a cikin gida, yaya annabi yake wanka, duk wannan matansa ne suka ba mu labari. Da wannan saboda maza ba su iya sani, li'anna aksar ma yaqa'u ma'a az-zawja mimma sha'anuhu an yaktafi misluhu. Galibi idan aka ce tsakanin miji da mace, babu mai sanin tsakaninsu sai Allah. Saboda haka idan kana karanta hadisai, zaka ga matan annabi suna isar da saƙonni. Wani abin zaka ji kamar abin kunya ne, amma dole su faɗa, dan in ba su faɗa ba jama'a ba za su san sunnar annabi ta wannan gefen ba. Yace na bakwai, al-itla'u ala mahasin akhlaqihi al-batina. Allah da ya shar'anta auratayya ga annabi Muhammad, wato wata hikima ce na nuna ma duniya manzon Allah mutumin kirki ne. Ta yaya annabi ya auri yarinyar Abu Sufyan, Ummu Habiba? Kuma Abu Sufyan shi ya jagoranci yaƙi da manzon Allah ba ɗaya ba ba biyu ba. Ga ‘yarsa tana auren annabi Muhammad. Me yake nuna ma duniya? Inda mutumin banza ne, ‘yar da ta sa mai guba ya mutu. Amma sai ya zama ta fi son annabi akan mahaifinta. Akwai ranar da ya taho Madina, ya zo gidanta, ya tarar da shimfiɗa manzon Allah, ya zai zauna, ta fisge, ta ce, "Kai, wannan shimfiɗa na manzon Allah ne." Ta ce lallai, ya ce, "Lallai kin lalace yanzu, baban nawa, baban naki shine kike kyamar ma ya hau shimfiɗa?" Ta ce, "A wannan shimfiɗa na manzon Allah, annabin da Allah ya aiko, ya za ka hau shimfiɗa kai kafiri?" To wannan ma misali ne mai sauƙi. Safiya, lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, an kashe mijinta, aka kashe mahaifinta, aka kashe baffanta, an tara bayi, manzon Allah ya aure ta. Me ya zatonka inda annabi ba annabin gaskiya ba ne? Matar da an kashe babanta, baffanta, mijinta, amma wallahi ba ta ko tunaninsu saboda tsananin son annabi Muhammad. Kuma har manzon Allah ya bar duniya tana kan musulunci, a kan wannan addini ta rasu. To wannan ya nuna ma kafirai ashe halin da muke gani na annabi a waje bai ma kai na cikin gida ba. Domin idan zai zauna da waɗannan yara, yaran manyan kafirai, amma ba su iya kashe shi ba, har ma kare shi suke, babu shakka ba mu san halin annabi ba. Wannan sai ya nuna ma duniya kyawun halin annabi sallallahu alaihi wasallam. Maimakon a ce sun cutar da manzon Allah, bal innahu kana ahabba ilaihinna min jami'i ahlihinna. Safiya ta fi son manzon Allah akan danginta karkab. Ummu Habiba ta fi son manzon Allah akan danginta duka. Saboda haka sai ya nuna halin manzon Allah na cikin gida ya fi kyau akan halinsa na waje wanda ma ba mu sani ba. Ba shi yasa manzon Allah yake cewa mafi alkhairin ku shine mafi alkhairi ga iyalinsa ba. In ka ga mutum iyalansa ba su yabon halin shi, to a waje ba mutumin kirki ba ne. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin ɗan adam shine wanda ya fi kyautatawa ga iyalansa. Ya ce na takwas, dalili na takwas da malamai suka faɗa shine kharqul adati lahu, a nuna ma duniya annabi Muhammad mutum ne amma ba kamar ku ba. Yanzu misali muka karanta, annabi Suleiman ya yi jima'i da mata 100 a dare guda. Kana tsammanin duk duniya akwai wanda zai iya wannan? Ba ma a zamaninsu ba, a yanzu akwai mutumin da zai iya jima'i sau 100 a dare guda? Ashe kaga mutanen ƙirarsu ma daban ce. Annabawa ƙirarsu daban ce, ba irin tamu ba ne. Kuma in ka lura, in ka dubi rayuwar manzon Allah, ai ana cewa min at-taqallul min al-ma'kuli wal mashrubi wa kasrati siyami wal wisali. Manzon Allah bai cin abinci mai yawa, Abincinsa kaɗan ne, abin shansa kaɗan ne, kuma yana yawan azumi. Sannan yakan haɗa azumin kwana biyu uku. A haɗa azumin, kaga kai ba za ka iya ba. Manzon Allah zai haɗa azumin kwanaki 2 a jere, babu sahur, babu buɗe baki. Amma kuma gashi ya tara mata tara, kana tsammanin zai basu ba jima'i? Ashe halittar tasa daban ce. Wannan yana karantar da mutane wannan mutumin babu shakka manzo ne na Allah. Ƙirar sama ba irin tamu bace. Wa ashara ila anna kasaratuhu taksiri shahwatahu, inda annabi ya taho yake karantar da mu, yana cewa abin da ke rage sha'awar jima'i shine azumi. Kamar yadda manzon Allah yake gaya wa matasa, yace ku yi aure, in ba ku iyawa to ku yawaita azumi, domin azumi yana kashe, yana rage kaifin sha'awa. Amma shi azumin manzon Allah bai rage mai. Kaga wannan ya nuna ƙirar halittarsa daban ce. Don haka in ka dubi Alƙur'ani zaka ga inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tabbatar mana, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wannan ya taho a suratul an'am aya ta 124. Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sani inda yake saka manzanci. Kaga kenan Allah ya san waye ya kamata a bashi manzanci. Idan aka ce maka wannan manzon Allah ne, ka daina tunanin halittar kaɗai ne da nashi. Babu shakka ɗan adam ne, amma ƙirar halittar Allah ya mata kwaskwarima, yana da nagartan da baka da ita. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyaututtuka masu yawa, wanda in yana tsaye a sallah yana daga cikin mu'jizarsa. Idan manzon Allah yana tsaye a sallah, Allah yana nuna mar sahu kamar gaban shi. Yace ku gyara sahun ku fa, kaiwa ne ka gyara sahunka, ba sai ya juyo ba. Allah yana nuna mar baya. Kaga ai normal dan adam ba zai haka ba. To wannan ke nuna maka halittar su daban ce. Aya ce ta Alqur'ani, Allah ya ce Allahu a'lam haisu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sani a inda yake aje manzanci. Da sannan kuma a suratul hajj aya ta 75 Allah madaukake ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusula wa minan nasi. Allah yana zaɓe ne hatta daga cikin mala'iku, ba kowane mala'ika ake kiransa a bashi saƙo ya kai ma wani ba, sai wanda Allah ya zaɓa. To sai Allah ya ce wa minan nasi, haka ma mutane ɗin, haka su ma mutane zaɓensu Allah Maɗaukaki yake yi. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, lalle Allah mai gani ne. Saboda haka idan aka ce maka wannan annabi ne, ga wani hukuncin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware masa, wannan kar ka ɗauka akwai son zuciya, babu. Tsarin halittarsa daban ce, ta dace da haka. Kai kuma tsarin halittarka ba zai kai haka ba. Don haka mu da yake ƙira halittar mu ba ta da wannan ƙarfi, sai Allah ya ce kar mu wuce mata huɗu, kuma hudun nan shine makura, babu shakka. Duk mutumin da ya mata huɗu ya ce yana da sha'awar ƙari, ƙarya yake. Domin da a ce akwai buƙatar ƙari ɗin, da Allah ya ƙara. Ya riga ya san ƙiranmu, ya san abin da muke buƙata, sai ya tabbatar da shi a haka. To shine malamai suka ce na goma, dalili na goma da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri mata da yawa, ai dalili na tara da kuma na goma, wato shine min tahsinihinna wal qiyam bi huquqihinna. Galibin su zaka samu mazajen su sun mutu, manzon Allah ya auro su, wasu ma da marayu annabi ya ɗauko su saboda taimaka musu. Duk auren da annabi ya babu sha'awa a cikin su. Auren da zaka ce yake kama da sha'awa shine na Aisha, ita ce budurwa. Amma duk sauran matan, matan sahabbansa ne waɗanda suke da rauni, idan annabi ya bar su imaninsu zai ci baya. Sai manzon Allah ya tsare musu imani, wal qiyam bi huquqihin, da kuma ci gaba da taimaka musu, yana ci gaba da taimaka musu. Wannan sai ya tsare musu imani, ya ƙara taimakawa, ya nuna cewar annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne ga al'ummarsa.
Wannan khususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma khususiyar manzon Allah tana da yawa, babu shakka. Daga ciki wanda Alqur'ani ya tabbatar shine tahrimu nikahi azwajihi min ba'dihi. Idan annabi ya rasu, kar wani ya auri matarsa. Wannan ma ai Allah ne ya faɗa. Ina Suratul Ahzab aya ta 53. Wama kana lakum an tu'dhu Rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi. Allah ya ce ba ku da ikon ku cutar da manzon Allah. Yake gaya mana mu mabiyan annabi, ba wai kafirai ba, ba ku da iko ku yi wani abin da zai cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ku da iko ku auri matansa a bayan rasuwar shi. Inna zalikum kana inda Allahi azima. Wannan babban abu ne a wajen Allah. To shi da Ibnu Kasir ƙarshen tafsirin wannan aya ya ce ajma al ulama qatiba ala anna man tawaffa anha rasulullah. Duk malaman sunna sun tabbatar matar da annabi ya rasu ya batta da rai min azwajihi annahu yahrumu ala ghairihi an yatazawwajaha min ba'dihi. Haramun ne ga wani ya aure ta a bayan rasuwar manzon Allah. In ka dubi matan annabi waɗanda annabi ya rasu ya ba su da rai, zaka ga ba su yi aure ba har zuwa mutuwarsu. Duk matan manzon Allah. Me dalili? Li'annahunna azwajuhu fid dunya wal akhirah. Saboda matan annabi ne a duniya, matan annabi ne a lahira. Sannan kuma Allah ya ce wa azwajuhu ummahatukum. Don haka matan annabi ummahatul mu'minin, uwaye ne ga muminai. Da za a yi ka auri wacce take martaban mahaifiyarka? Kaga za a samu tufka da warwara a cikin Alkur'ani. Sai Allah ya ce a'a, idan annabi ya rasu babu aure. Kuma dama sai da Allah ya ba su zaɓi kafin ma manzon Allah ya rasu. Allah ya ce ka kira su ɗaya bayan ɗaya, wa ke son duniya? In ta ce ga ta, sai Allah ya ce rabu da ita, ta je ta samu duniya. Wa ke son Allah da lahira da manzon Allah? In ta ce ga ta, ce to za ki haƙuri? Na yadda zan yi haƙuri, to shikenan. Kaga da zaɓi ne, ba wai cutar da su ba ne, da zaɓinsu. Sai da Allah ya ba su zaɓi kafin annabi ya bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam yanda Allah ya halatta masa auren kyauta, wannan aure na kyauta hatta siffar auren kanta, wannan annabi ya keɓanta da wannan shi kaɗai, kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya faɗa Ma'alimut Tanzil a mujallar na farko shafin 391 cewa kana nikahu yan'aqidu fi haqqihi bi ma'anar hiba. Idan aka ce mace ta zo ta ba da kyautar kanta ga manzon Allah, shikenan, min gairi waliyyin wala shuhudin wala mahari, ba waliyi, ba shaida, ba sadaki. Idan mace ta ce ya Rasulallah, na baka kyautar kaina, sai manzo Allah ya ce to shiga gida. Ba daura aure, ba sadaki, babu shaidu. Allah ya bashi wannan dama. Dalili, idan aka ce sai an nemo shaidu, a'a, manzon Allah ne azalimi? Ka ce zaka shaidi auren manzon Allah, yanzu kai ka ma yi tunani akwai wanda ya fi mu tsoron Allah fiye da Annabi Muhammad? Ta wace shaida za a bayar? Idan ka ce a'a to waliyi, to me waliyi zai yi? Wanda Allah ya ce annabiyu aula, shi kansa waliyin annabi ne waliyinsa. To yaushe kuma za a ce akwai wani waliyi da zai ɗaura auren manzon Allah? Ba dalili. Sadaki, Allah ya ce kyauta, auren kyauta, tunda ta ce na kyautar da kaina, magana ta ƙare. To wannan khususiya ce ga manzon Allah. Ya zo ta bayanin Ibn Qudama, yana littafin Al-Mughni, mujallal na 7 shafin 340. Fa amma nikahun nabiyyi, auren annabi, bi gairi waliyyin, babu waliyyi, wa gairi shuhudin, kuma babu shaidu, fa min khasa'isihi fi nikahi. Wannan khususiyar manzon Allah ne. Wato Allah ya keɓe annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan hukunci. Fala yulhaqu bihi ghayruhu, babu wanda ke da wannan iko.
Allah ya keɓanta annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka auren annabi bai buƙatan shaidu, bai buƙatan waliyi, bai buƙatan sadaki. Bai buƙatan sadaki ba lalle ba ne, musamman aure na kyauta. Don haka yanzu fa inna kaha rajulun imra'atan bi waliyyin wa shahidai adlin walakinahu lam yusammi sadaqan sahhan nikah. Misali, kai sai ka kulla aure da mace, da aka zo daura auren akwai waliyi, akwai shaidu, an samu siga, na baka auren wancan na karɓa, amma ba a kira sadaki ba sai aka watse. To malamai suka ce sahhan nikahu, auren ya inganta. Ai shi yasa in ka dubi bayanin al-Imam al-Barbahari ya ce illa, wato in dai aka samu akwai waliyi akwai shaidu, kaga yana gwada kenan ba auren kyauta ba ne. Asalin auren kyauta da ake magana shine wanda babu shaidu, ba waliyi, babu sadaki, mace ta kyautar da kanta. Kaga wannan banda manzon Allah babu mai iko kansa. Amma idan aka daura aure, da aka zo daura aure ga waliyi ga shaidu, kuma an yi siga, na baka auren wance, ya ce na karɓa, sai aka tashi ba a ce ga yawan sadaki ba, babu shakka auren nan ya inganta. Abinda kawai za a yi shine sai a bata sadakin. Za a bata sadaki, ba dole ba ne sai mutane sun sani. Dan shi sadaki haqqul lil mar'a, hakkin mace ne, kuma duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Auren yana inganta, aure yana inganta, amma ka'ida ne dole sai an ayyana wannan sadaki, sai an bata shi. Wannan ya zo ta bayanin malamai da yawa. Akwai mina alhawil kabir na al-imam al-mawardi, mujalla na 9 shafin 390, yana al-mughni mujalla na 7 shafin 209. Ajma al-muslimuna ala mashru'iyyati sadaqi fi nikah. Duk malaman sunna sun tabbatar dole a samu sadaki ga aure, amma ba sharadi ba ne na ingancin auren. Domin haka ko da za a kulla aure ba tare da an ayyana sadaki ba, wannan auren ba a cewa ya ɓaci. Wannan ma ya zo ta bayanin Ibnu Abdul Barri, Kitabul Istizkar, yana mujalla na 5 shafi na 408. Ajma'a ulama'ul muslimin ala annahu la yajuzu li ahadin an yata'a farjan wuhiba lahu duna raqabatihi, wa annahu la yajuzu lahu wat'un fi nikahi bighairi sadaqin musamma. Idan aka daura aurenka ba a ayyana sadaki ba, an daura auren jama'a sun shaida, amma ba a ce ga sadaki ba. Matakin farko shine bai kamata ka tara da matar ba sai ka faɗa mata sadakin. Bai kamata ka tara da ita ba sai ka faɗa mata sadakin, in ma dainan au naqdan. Abinda ake nufi, sai ka ce mata wance sadakinki dubu kaza ne, amma don Allah abini bashi zuwa baɗi. Kaga dai ta san dai sadakin a matsayin bashi. Ko ka ciro kuɗin ma ka ce to ga sadakinki, da zo an daura aure mun manta ba a kira ba. To an so ɗayan biyun nan kafin ka kwanta da ita sai ka faɗi sadaki, ko dai a matsayin bashi ko a bata shi a kai tsaye. Wannan shi ake nufi da nikahu tafwid, al-mufawwad ilayhi la yadkhulu hatta yusammi sadaqan. Ba za ka tara da matar ba sai ka gaya mata sadaki. Idan ko har ka kai ga tarawa da ita baka gaya mata sadaki ba, to nan ma dai auren bai mutu ba. Saboda haka za a dubi ire-irenta nawa ne sadakinsu. Kamar misali ita da 'ya'yan baffanninta, 'ya'yan kawunnanta, kamar danginta, yaran da ake aurarwa daga 'yan uwanta, nawa ne sadakinsu? Sai a ɗauki wannan kima sai a bata. Wannan shi ake cewa sadaqul misli. To kaga kenan rashin ambaton sadakin baya hana ingancin auren. In dai an kulla auren akwai waliyyi, akwai shaidu, kuma an samu siga, aure ya inganta ko da ba a bayyana sadakin ba. Wannan auren bai lalacewa. Allahu. Shin an samu matan da suka kyautar da kawunan su ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu shakka gaskiya ne. Akwai hadisin Aisha, na hadisin ya inganta, yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4788, Sahihu Muslim, babu jawazi hibatiha nawbataha li durratiha, hadisi na 1464, wato hadisin muttafaqun alai. Aisha take ba da labari Wannan shi yake nuna maka adalcin matan manzon Allah. Ta ce kuntu agaru alallati wa habna anfusahunna li rasulillah. Na kasance ina tsananin kishi ga matan da suke zuwa su ce mun kyautar da kawunan mu ga manzon Allah. Ai za ta yi kishi domin ita ce budurwa. Ita ce budurwa kuma ga matsayin babanta. To kaga tana da damar ta yi kishi. Ita ce ina da tsananin kishi. Lokacin da sai take cewa wata habul mar'atu nafsaha, yanzu har mace ta iya zuwa ta ba da kyautanta, kyautar kanta. Tana haka sai Allah ya ce ga ƙari. Sai Allah ya saukar da aya ta 51. Ya ce ma annabi, turji man tasha'u minhunna, na baka damar ka jinkirta matar da kaga dama. Wato kaga rabon kwana dole ne gare mu. Rabon kwana dole ne. Kaga in ka ɗiba matan ka kwanaki biyu, in wannan ta yi kwana biyu sai wancan, daga wancan sai wancan. To haka annabi yake yi. To sai Allah ya ce yanzu an baka damar ka jinkirta wata ka nemo wata. Kaga kenan maganar rabon kwanan ma an ɗauke maka shi. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Kana iya jinkirta matar da kaga dama, sannan ka jawo matar da kaga dama. Wa man ibtagaita mimman azalta. To lokacin da Allah ya saukar da wannan, Aisha ta ce kai, wallahi ma ara rabbaka illa yusari'u laka fi hawaka. To wallahi ya rasulullah, na tabbata shi Allah jira yake kawai ya ga abin da kake so sai ya maka abin shi. Wannan magana ce tsakanin miji da mata, amma in ba adalci ba Aisha ba za ta faɗi ba. To adalcin amana na ilimi tsakaninta ne da manzon Allah, kuma abu ne wanda Allah shi ya sani amma ta ba mu labari. Ta ce saboda kaga ta faɗa mana saboda mu gane darajar manzon Allah a wajen Allah. Idan Allah ya shar'anta abu ga annabi, to idan akwai abin da annabi yake buƙata Allah sai ya mai ƙari, saboda aiki yake ma Allah. Ko kai ne ka sa mutum yana maka aiki, ai sai ka kula da shi. To bare Allah mai kowa da komai. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisi ne wanda yana sahihul Bukhari, yana sahihu Muslim. Kuma in ka dubi tafsirai zaka ga malamai suna cewa wa zalika anna taswiyata bainahunna fil qasmi kanat wajiban alai. Ainihi da farko wannan ta bayanin al-Imam al-Baghawi a tafsirinsa Ma'alimut Tanzil yana fassara wannan aya ta suratul Ahzab. Da farko rabon kwana ga Annabi Muhammad wajibi ne, yana rabawa matansa kwana. Falamma nazalat hazihi al-aya, a lokacin da wannan aya ta sauka, saqata anhu, sai rabon kwanan ya faɗi. Wa sara al-ikhtiyaru ilayhi fihin, Allah ya bashi zabi. Amma ka san abin mamaki, Allah ya bashi zabi, amma duk da haka manzon Allah bai bar bin rabon kwanan ba. Hatta kai ga bashi da lafiya, ana ɗaukansa daga gidan wannan akai gidan wannan, ciwon ajali. Sai da manzon Allah ya tara su ya ce, in kun yarda ina son ku banni in yi jinya a wajen Aisha. Wanda kuma shi Allah ya ba shi damar ya jinkirta wata ya jawo wata, amma annabi bai bi wannan ba, sai bi wannan tsari na adalcin da dama can aka wajabta shi, kuma saboda mabiyansa daidaita tsakanin kishiyoyi dole ne a kansu. Saboda haka sai manzon Allah ya zama abin misali, wanda shine Aisha take cewa annabi yana rabo, in yayi rabon ma sai ya gaya ma Allah, to wannan shine ƙoƙari na, Allah kar ka kama ni da abin da ba zan iya ba, shine na zuciya. Kaga fa duk da haka annabi yake nuna mana abin misali sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan yana daga zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala gare shi. To daga baya sura aya ta 52 inda Allah madaukake yake cewa wala la yahillu lakan nisa'u min ba'du, baya halatta gare ka ka auri wasu mata nan gaba. Allah ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu shakka daga baya kuma wannan hani da aka yi wa annabi an cire shi. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam an-Nawawi yana sharh sahih Muslim juz'i na 10 shafi na 50.
Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'du, ya gaya ma annabi daga yanzu kar ka sake aure, ba wata mata da ta halatta ka aure ta. To akwai hadisin da aka samu na Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam ya ce daga baya Allah ya halatta mishi wannan hanin da aka yi, an janye wannan hanin. Saboda haka ba'da nuzuli hadhihi al-aya, bayan ita wannan ayan ta sauka ne ma annabi ya auri Maimuna, Mulaika, Safiya, Juwairiya. Duk a bayan saukar wannan ayan ne. Ita ma Aisha ta faɗa ta ce ma mata Rasulullah hatta uhilla lahu nisa'u. Kafin manzon Allah ya rasu sai da Allah ya halatta masa aure, da an hana, amma daga baya sai Allah ya halatta. Hadisisin Aisha yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3216. Wato a nan wannan hadisin yana tabbatar mana an samu matan da suka kyautar da kawunansu ga annabi. Wannan hadisin na Aisha. Hujja ta biyu, hadisin Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair dan goyon Aisha, dan yaron Asma'u yatta, a hannun Aisha ya girma, a nan yayi karatu. Yana cewa kanat Khawlatu bintu Hakimin as-Sulamiyya. Akwai matar da ake kiranta Khawla bintu Hakim as-Sulamiyya. Khawla bintu Hakim ba ɗaya bace. Ita wannan ana kiranta Khawlatu bintu Hakim as-Sulamiyya. Min allati min allai wahabna anfusahunna lin-nabi. Tana cikin matan da suka kyautar da kawunan su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali matar Usman bin Maz'un, Allah ya kara masa yarda, min as-sabiqati ila al-islam. Usman bin Maz'un ya sha nono ɗaya da manzon Allah, suna cikin waɗanda suka fara musulunta. To matarsa ta kyautar da kanta ga manzon Allah. Wannan ya zo a hadisin al-Imam Bukhari mu'allakan, inda ya kawo babu halil mar'atu an tahaba nafsaha li ahadin, shin mace na iya kyautar da kanta ga wani? Shine hadisi na 5113. Wanda shi ya nuna cewar ba mace ɗaya ce ta kyautar da kanta ga manzon Allah ba, matan da suka kyautar da kawunan su ga annabi suna da yawa. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Hajar, yana Fathul Bari, mujallar na 8, shafi na 526. Na biyu akwai hadisin Anas bin Malik. Inna imra'atan atatin nabiyya, wata mace ce ta zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata mace, Anas yake ba da labari, ta zo ga annabi fa qala lahu, tace masa inna li ibna, ya rasulullah, ina da wata yarinya. Fa zakarat min jamaliha, ta dinga bayanin kyawun yarinyarta. Tana gaya wa annabi ina da yarinya kyakkyawa ce, kaza kaza, tana ta bayyana siffofin kyau. Fa asartuka biha, saboda ka ba wanda nake so ya aure yarinyar nan sai kai. Fa kala, sai manzo Allah ya ce kad qabiltuha, na karɓa. Falam tazal tazkur, maimakon ta yi shiru sai ta ci gaba da yabon yarinyan. Sai ta ce lam tusda qat, bata taba ciwon kai ba. Sai manzo Allah ya ce la hajata li fi ibnatiki, ban da buƙatar yarki. Don haka wani lokaci yawan surutu bai da amfani. Hadisin yana al-Musnad na al-Imam Ahmad da kuma al-Musnad al-Imam Abu Ya'la. Kamar al-Musnad al-Imam Abu Ya'la yana cewa isnadin hadisin yana da kyau, shine hadisi na 4234. Wannan hadhihi imra'atun ukhra bila shakk. Ibn Hajar ya ce kaga an samu wata mata daban, an samu wata mata da aka kyautar ga annabi. To sannan na uku akwai hadisin Ma'mar bin al-Musanna, ya ce inna min al-wahibati, daga cikin matan da suka zo da suka kyautar da kawunan su ga annabi akwai mata da ake kira Fatimatu bintu Shuraihin al-Kilabiyya, musamman ta zo ta ba da kyautar kanta ga manzon Allah. Na huɗu sannan akwai mata da ake kira Laila ibnatul Hutaym al-Ansariyya, ita ma mimman wahabat nafsaha lahu, tana cikin matan da suka kyautar da kawunan su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan akwai Mace ta biyar ita ce Zainab bintu Khuzaima. Wannan babu shakka tana cikin matan manzon Allah. To akwai al-Imam Sha'abi. Al-Imam Sha'abi yake cewa ita ma Zainab bintu Khuzaima tana cikin matan da suka kyautar da kawunan su ga Annabi. Ibn Hajar ya ce wa laysa bisabitin, wannan hadisin bai tabbata ba. Dan Zainab bintu Khuzaima la shakka matar manzon Allah ce, mamma ba ta cikin waɗannan mata da suka kyautar da kawunan su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na shida, akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya taho ta hanyar Qatada bin Di'ama. A wannan riwayar ya ce allati wahabat nafsaha lin nabi Maimuna bintul Harisi al-Hilaliyya, wacce innar Abdullah bin Abbas ce, kanwar mahaifiyar Abdullah bin Abbas ce Maimuna. Dalilan ta yasa Abdullah bin Abbas yake zuwa ya kwana a gidan manzon Allah, saboda annabi yana auren kanwar mahaifiyarsa Maimuna, kanwar mahaifiyar Abdullah bin Abbas. To sai a wannan hadisin sai aka ce ai ita ma Maimuna tana cikin matan da suka kyautar da kawunan su ga annabi. Lakin isnadul hadis da'ifun aidan, hadisin shi ma bai inganta ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Yace domin Abdullahi bin Abbas da kansa ya tabbatar. Abdullahi bin Abbas ya ce lam yakun inda Rasulillahi imra'atun wahabat nafsaha lahu. Babu wata mace da ta zo ta ba ma annabi kyautar kanta kuma annabi ya karɓa, babu ita. Wato abin da zaka lura, Allah ya halatta ma annabi mace ta kyautar da kanta gare shi, amma shi manzon Allah babu matar da ta kawo kyautar kanta ga manzon Allah annabi ya karɓa, babu. Kaga hikimar Allah, an halatta masa amma annabi bai yi ba. Ai in ka dubi ayar ba a tilasta mishi ba. Abinda Allah ya ce in arada nabiyyu an yastankihaha, in annabi din yana son ya aura, lakin nan nabi sallallahu alaihi wasallam lam yaqbal zalika, sai dai shi manzon Allah bai karɓa din ba. Matan an samu kamar yadda muka ƙirga guda shida yanda ya taho ta hadisi daban-daban. Waɗannan mata da suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba da kyautan kawunan su, annabi bai karɓe su ba. Sannan na bakwai wanda shi ma ya taho ta hadisin al-Imam Sha'abi, ya ce min alwahibati, daga cikin waɗannan matan akwai Ummu Sharikin al-Ansariya, ana ce mata Ummu Sharikin an-Najjariya, wata babbar mata ce mai imani, sannan tana da wadata a garin Madina, tana da gida, shi wannan gida musamman ta bashi saboda saukar da almuhajirun. Idan aka samu baki sun taho gari, almuhajirai sai su je wannan gida kawai su sauka. Tana da kirki, Allah ya kara mata yarda. In ka dubi Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Az-Zahabi, mujallal na biyu shafi na 256, akwai hadisin Urwatu bin Zubair ya ce an Ummi Sharikin annaha kanat fi man wahabat nafsaha lin-nabi. Ita Ummu Sharikin babu shakka tana cikin matan da suka ba da kyautan kawunan su ga annabi, kuma labarin ta shine yafi inganci, labarin ta yafi inganci. Abinda abu na huɗu shine, wato idan aka samu, kamar da muka ce, idan aka samu mace ta kyautar da kanta amma akwai waliyi, akwai shaidu, akwai sadaki, to wannan aure babu laifi game da shi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai Allah ya halatta masa mace ta kyautar da kanta gare shi ba tare da an samu waliyi ko shaidu ko sadaki ba. Amma idan akwai kalmar wajen ba da aure a ce na baka kyautar ‘yata misali, ko na baka sadakar ‘yata, amma dai an faɗi sadaki kuma akwai shaidu, to wannan aure babu laifi, ya inganta, amma ba a kyauta ba saboda kalmar kyautarwa ɗin. Wannan shine abin da akasarin malaman fiqh suka yarda da shi. Ai abin da ake tsawatarwa shine a rasa shaidun, a rasa sadaki, don zaka samu wani ya turo ma yarsa daga wata uwa duniya can a kai ma wani malami a wani gari. Kaga babu maganar ɗaura aure, an aika mai sadakin sadaka, an aika mai sadaka. To idan babu ɗaya daga cikin waɗannan, to babu shakka wannan ba zaman aure ake ba. Amma idan an ƙulla auren, illa dai lokacin ɗaura aure aka ce sadaka ko aka ce kyauta, Wannan ba laifi ba ne, bai ɓata auren ba. Ita Ummu Sharik, labarinta ya zo ta hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira yana Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i. Labarinta ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud. Hadisinsa yana Sunan Dara Qutni. Hadisinta ya zo ta labarin Abdullah bin Abbas da kuma Bumaira, jaddu Hussein bin Abdullah bin Bumaira. Hadisin yana Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Sannan akwai hadisin Anas bin Malik, shi kuma yana Sunan Tirmizi. Akwai hadisin Abu Umama al-Bahili da hadisin Jabir da hadisin Abdullah bin Abbas. Kama riwayar da ta fi shahara ita ce riwayar da ta zo ta Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi. Ita wannan riwayar tana Sahihul Bukhari, zaka gani a babu idza kana al-waliy huwa al-khatib. Sahal bin Sa'adin as-Sa'idi ya ce ja'at imra'atun ila Rasulillah. Ana majalisin Annabi, ana zaune, sai ga wata mata ta zo. Bai bayyana sunanta ba, amma ita wannan mata sananniya ce, Ummu Sharik. A riwayar da ta zo kuma a Sahih Bukhari har yanzu, babu tazwiji alal Qur'an wa bighairi sadaqin, hadisi na 5149, ya ce inni la fil qaumi inda Rasulillah, ina tare da mutane a majalisin manzon Allah, in ji Sahal bin Sa'adin. Ina tare da mutane muna majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, iz qamat imra'atun, sai wata mace ta miƙe tsaye a majalisin manzon Allah. Akwai riwayar da ta zo fi nafsil bab, bainama nahnu inda annabi atat ilaihi imra'atun, muna tare da manzon Allah sai ga wata mata ta zo. A wata riwayar kuma ya ce ja'at imra'atun ila annabi wa huwa fil masjidi, annabi yana cikin masallaci ga jama'a, sai ga wata mace ta zo ta miƙe. Hadisin ya taho a Sahih Bukhari a wurare daban-daban. Ya zo a babu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli salihi, babu laifi mace ta tallata kanta ga mutumin ƙwarai, wanda wannan yana da wahala a yanzu, kuma sunna ce. A zamanin sahabbai ba abin kunya ba ne mutum ya tallata yarsa ga wani mutumin ƙwarai, ko ita kanta mace ta tallata kanta ma wani mutumin ƙwarai, ta ce wani ina da bukatan aurenka in kana so, saboda ta hangi wani alkhairi a tare da shi, ko ta hangi tsira a tare da shi. Maimakon a bar kunya, wannan kunyar ita za ta zama cikas gare ta, wanda za ta hana ta samun wani alkhairi wanda take hangensa, in ma na duniya ko lahira. Shari'a ta halatta. Ka duba ita wannan mata a majalisin manzon Allah, sahabbai sun haɗu, kuma matar sananniya ce, babbar mace ce a garin Madina, ta tashi a gaban manzon Allah, ta'aridu nafsaha alai, ya Rasulallah, na baka kyautar kaina in kana buƙata. Kaga dai ai akwai kunya, an san mata da kunya. Me yasa ta yi haka? Saboda fatan ta samu tsiran duniya da lahira. Amma idan aka bar kunya fa, sai hana wannan albarka. Ta ce ya Rasulallah, na baka kyautar kaina. Fa nazara ilaiha Rasulullah, sai manzon Allah ya kalle ta, fa sa'ada nazara fiha wa sawwabahu, thumma ta'ata'a Rasulullah ra'sahu. Sahal bin Sa'ad ya ce manzon Allah sai ya kalle ta daga sama, ya ƙura mata ido, kuma duk mutane na kallo. Ya ƙura mata ido daga sama, yana kallanta har zuwa ƙasa. Ya sake ɗaga idonsa. Me yake karantar da mu? In za ka yi aure ka san wa za ka aura ko? Haka kawai don an ce ana son ka, ka yi ɓare-ɓare ka yadda ka yi aure. Manzon Allah ya kalle ta sama da ƙasa. Shi yasa a shari'a an halatta maka kallon mace kafin ka aure ta, dan kar daga baya ka ce ni dai an cuce ni. Summa ta'ata Rasulullahi ra'sahu, sai manzon Allah ya sunkuyar da kansa. Akwai riwayar da ta zo ya ce fa khaffada fiha al-basara wa rafa'ahu. Manzon Allah ya kalli ƙasanta, ya kalli samanta. Manzon Allah yana kallanta. Nazara a'laha wa asfalaha falam yurji'ha. Da annabi ya kalle ta, kuma kallon ya kura mata ido wanda kowa ya gani, sai da ya kalle ta sosai, sai annabi ya ɗauke kansa, sai ya shiru, bai ce komai ba.
Wannan ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, falam yujibha shay'an. Abdullah bin Mas'ud ya ce annabi amsa mata ba. Akwai riwaya da ta zo a babu tazwiji alal Qur'an bi ghairi sadaqi, falam yujibha shay'an thumma qamat faqalat, ta sake tashi tsaye, ya Rasulullah, innaha qad wahaba nafsaha lak, ya Rasulullah, na kyautar da kaina gare ka. Ta sake faɗa, sai ta ce farafiha ra'ayaka, menene ra'ayinka? Falam yujibha shay'an, manzon Allah bai sake amsa mata ba dai har yanzu. Sun maqamati salisa, ta sake miƙewa, ta ce inna qad wahaban nafsaha lak, ya Rasulullah, na kyautar da kaina gare ka, farafiha ra'ayaka, ya Rasulullah, ka gaya min ra'ayinka. Wato tana son ta san ra'ayin manzon Allah ko ya yarda. Ai tunda kaga annabi ya yi shiru karan farko da na biyu, akwai alamar bai gamsu ba. To amma ita tana hangen alheri, saboda haka tana fatan ta samu. Kasancewar sahabbai na gurin bai dame ta ba, in dai annabi zai yarda ya aure ta, bukatan ta ta biya duniya da lahira. To akwai riwayar da ta zo cikin al-Mujamul Kabir, fa samata, annabi ya yi shiru, thumma aradat nafsaha alai, wato ta sake tallata kanta gare shi, fa samata, annabi ya shiru, falaqad ra'aytuha qa'ima maliyan. Sai Sahal ya ce na ga matan nan tana tsaye ta daɗe, ta'aridu nafsaha alaihi wa huwa samitu, annabi ya shiru. To akwai riwaya da ta zo ta al-Imam Malik, yana littafin Muwatta, babu ma ja'a fi sadaqi wal hiba, hadisi na 1069, faqamat tawilan, ta daɗe a tsaye, kuma ga sahabbai suna gurin. Akwai riwaya da ta zo faqamat hatta ra'ayna rasaina laha min tulil qiyam. Sahal ya ce ta daɗe a tsaye har sai da muka tausaya mata, in ma me zai hana ki zauna? Falamma ra'at almar'atu annahu lam yaqd fiha shay'an jalasa. Da ta daɗe a tsaye ta ga cewar manzon Allah bai amsa ba, sai ta samu guri ta zauna. Wannan ya zo a Sunan Kubra, falamma ra'at almar'atu annahu lam yaqd fiha shay'an jalasat. Wannan ma ilimi ne babu shakka, dan Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar 9 shafi na 81 ya ce fihi jawazu sukutil alim wa man su'ila haja idza lam yurid al is'afa, wa anna zalika al alyanu fi sarfi sa'ili wa a'dabu min ar-radd bil qawl. Abinda annabi yayi, kai zaka ga kamar to ai da annabi sai ya bata amsa kai tsaye, a'a, wannan ya fi sauƙi akan annabi ya ce ban san ki. Ka auna in kana da hankali zaka gane. Saboda haka yasa a ka'idar musulunci idan aka yi tambaya ga malami sai malami ya yi shiru, wannan shiru da ya yi ba wulaƙanci ba ne. Ba mamaki amsar in ya ba da ita ba za ka ji daɗi ba, saboda haka shirun nan zai fi sauƙi. Wannan ya fi, wato yana daga sashin ladabi. Don haka za ka samu a rayuwar manzon Allah akan mai tambaya sai annabi ya shiru. Wannan shiru ba mamaki baka dace da amsar ba, domin idan aka baka amsar ba za ka ji daɗin ta ba. To shirun nan shi fi dacewa da kai. Ba mamaki kuma amsar da kake buƙata ba yanzu ba ne. Idan an baka amsar a yanzu, wannan amsa ba za ta amfane ka ba. Bari a jinkirta, in an yi jinkiri aka baka amsa to za ta fi tasiri. Saboda shi manzon Allah yana aiki da al'amarin Allah. Allah yakan sanar da shi al'amura na gaibi, sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe akwai riwayar da ta zo a littafin al-Musnad wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata malifin nisa'i haja, ni ba ni da buƙatar mata. Kaga wannan ma amsa ce mai sauƙi, wato bai ce ba na son ki ba. Kaga wannan kalma zai sa hankalinta ya tashi. Ya ce ba ni da buƙatar mata, kaga ya gwada cewa ba ke kaɗai ba, ba na ma buƙatan aure. Wannan zai ɗan sassauta mata. Ba akwai riwayar da ta zo ta Abu Huraira, tana Sunanun Nasa'i. Abu Huraira ya ce ja'at imra'atu ila Rasulillah fa arabat nafsaha alai. Wannan mata da ta zo ga manzon Allah ta tallata kanta gare shi. Fa qala laha, sai annabi ya ce mata ijlisi, zauna. A wannan riwayar ya nuna cewar annabi ya mata umarnin ta zauna. Fa jalasat sa'atan, ta zauna can, sun makamat, sai ta sake miƙewa. Shikenan Kamar yadda muka samu ta hadisin Sahal bin Sa'adin, shi Abu Huraira yana cewa zaman da ta yi da umarnin manzon Allah ne. Da ta tambayi annabi, annabi ba ta amsa ba, sai ce zauna. To da ta zauna sai ta sake miƙewa, ya Rasulallah, ina kyautar da kaina gare ka. Sai manzon Allah ya ce mata ijlisi barakallahu fiki, ki zauna Allah ya miki albarka. Haka manzon Allah ya ce ki zauna Allah ya miki albarka. A ƙarshe sai manzon Allah ya ce amma nahanu fala hajata lana fiki, mu dai ba mu da buƙata gare ki. Wannan ta hadisin Abu Huraira. To akwai riwaya da ta zo ta Abu Huraira din har yanzu, sai annabi ya ce mata walakin tumliki ni amraki, kin yadda zaki mallaka min al'amarinki? Zaki kin yadda wato kin bani zaɓi in aurar da ke? Allah ya bashi damar haka, amma annabi ya tambaye ta saboda kwantar da hankalinta. Sai ta ce ƙwarai na'am. Fa nazara fi wujuhil qaum, sai manzo Allah ya kalli majalisin, yana ta kallon fuskoki ɗaya bayan ɗaya, waye ya dace a auren masa da wannan baiwar Allah ta ƙwarai. Can fada rajulan, sai manzo Allah ya kira wani mutum, sai ya ce masa inni uridu an uzawwijaka hadha in radita, ina son auren maka da ita wannan mata in ka yarda, in ka yarda. To sai mutumin ya ce ya yarda. Ya ita wannan ta ce ma radita li ya rasulullahi faqad raditu. Manzon Allah ya ce kin ga wannan? Ta ce eh. Kin yarda da shi? Ta ce duk abin da annabi ya zaba min na yarda. Wato wannan shi yake nuna maka imani ne yasa take son auren manzon Allah. Duk abin da manzo ya yarda min da shi na yarda da shi. Faqama rajulun ahsabuhu min al-ansar, wani mutum ya tashi daga cikin al-ansar, wannan wata riwaya ce, yana cewa ya rasulullah in lam yakul laka biha hajatun fazawwijniha, idan kai baka da buƙata ni ka bani aure. A lokacin da ya ga abubuwan sun yi nisa, matan ta yi ta neman annabi ya aure ta, manzon Allah bai ba ta amsa ba. Sai wani ya miƙe, ya rasulullah in baka da buƙata ni abin. Akwai riwaya da ta zo ta Abdullah bin Mas'ud, manzon Allah shi ya fara tambaya, wannan shine inda aka samu saɓani. Man yankihu hazihi, wa zai auri wannan matar? Mutumin ya miƙe ya ce ni ne. Sannan Abdullah bin Mas'ud ya ce alaihi burda aqiduha fi unuqihi, mayafi ɗaya yake da shi, mayafin shi ya ɗaura sai ya haɗa shi a wuyansa, mayafi guda ne ya ɗaura shi kuma ya ƙulla shi ta bayan wuyansa. So kaga kenan wannan mayafin shi kaɗai abin da ya mallaka. Ya tashi ya ce ni ina buƙata, ya rasulullahi an kihniha, ya rasulullahi ka aure min da ita. Kuma ba abin da ya mallaka sai mayafi. Wannan hadisin ya zo a littafin Muwatta, hadisi na 1477. Zawwijniha in lam yakul laka biha haja. Da sai manzon Allah ya ce fa hal indaka min shay'in, ko kana da wani abin da zaka bayar? Wannan ma ya zo ta hadisin Abdullah bin Mas'ud, alaka malun, kana da dukiya? Fa qala la, ya ce wallahi ya rasulullahi ban da kuɗi. Mutumin da bai da kuɗi yana son aure. Wallahi ya rasulullah ba ni da kuɗi. Da sai manzon Allah ya ce fala budda laha min shay'in, kuma kaga dole sai an bata wani abu, inji annabi. To wannan shi ya nuna sadaki dole ne. Saboda haka yasa duk malaman suna suka tabbatar da sadaki dole ne. Manzon Allah ya ce fala budda laha min shay'in, dole ne a bata wani abu. To akwai hadisin Abdullah bin Abbas, anna rajulan qala inna hadhihi imra'atun radiyat bi fazawwijha minni. Mutumin ya ce ya Rasulullah, ita wannan mata ta yarda da ni, ni ma na yarda da ita, ba abin da ya rage sai ka kulla mana aure. Sai manzon Allah ya ce fa ma maharuha, to ina sadaki fa? Kala sai ce ma indi shay'un, ba ni da komi. Sai manzon Allah ya ce in hurha ma qalla aw kasura, ka ba da sadaki ko da kaɗan ne ko mai yawa. Ya ce wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma amliku shay'an, ba abin da nake da shi a duniya.
To shi yasa Ibn Hajar ya ce wa hadhihi al-azhar azhar fiha ta'addud, wanda shi yake nuna irin wannan ba sau ɗaya ya faru ba, saboda bambancin labarai da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nuna abin ya auku akai akai ba da mutum guda ba. Manzon Allah ya ce masa imhurha ma qalla aw kasur. Sai manzon Allah ya ce mar izhab ila ahlika, abin da nake so da kai je ka gida, fanzur hal tajidu shay'an, ka duba ko zaka samu wani abu wanda za a bata. Mutumin ya tafi, summa raja'a, ya dawo, ya ce la wallahi ya Rasulallah, wallahi babu komai, ma wajadtu shay'an, ban samu komai ba a gidan. Sai manzo Allah ya ce unzur walau khataman min hadidin, ka dai koma ka sake duba ko da zobe na ƙarfe ne ka kawo. Fa zahaba, ya tafi, summa raja'a, ya dawo, la wallahi ya Rasulallah wala khataman min hadidin, ko da zoben ƙarfe ma dai ban samu a gidan nan ba. Walakin hada izari, sai ce to amma tunda abin ya kai haka ba ni da komai, to ai ga mayafin nawa, wannan ba sai in ba da shi a matsayin sadaki ba. Shine Sahal bin Sadin ya ce malahu rida'un falaha nisfuhu, wato yana nufin cewa a raba mayafin gida biyu, kaga sai ya daura shi kaman tawul, sai ya bata rabi, shine sadakin. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas da Jabir, wallahi ma li sawbun illa hadha alladhi alai ya rasulullahi, ba da wani tufafi sai mayafin nan kadai da na daura. Wallahi duk talaucin da muke fama da shi ba mu kai sahabban Annabi Muhammad ba. Zai yi wuya a ce a yau mutum bai mallaki komai ba sai mayafi. To amma kaga wannan bai raba su da Allah ba. Sai manzon Allah ya ce masa ma tasna'u bi zarika, to ita wannan mata me za ta yi da mayafinka wai? Annabi yake gaya mishi, me za ta yi da mayafinka? Illa bisathu illa bistahu lam yakun alaiha minhu shay'un. In kai ka sa mayafi kaga ba ta da wani abu. Wa illa bisathu, idan ita ne ta yafa mayafi fa lam yakun alayka shay'un, kai kuma tsirara zaka zauna. To mutumin dabararsa ta kare, domin an ce dole sai da sadaki, ya tafi gida bai samo komi ba, ya ce zai ba da mayafinsa ma an ce to ba za a karɓa ba. Wajalasa rajul, sai mutum ya samu guri ya zauna ya shiru. Wa hatta idza tala majlisuhu qama, da aka daɗe mutumin sai ya tashi zai bar majalisi zai tafiyarsa tunda lokacin tashin sa yayi. Fara'ahu rasulullah, sai manzon Allah ya hangi ya tashi muwalliyan, fa amara bihi, manzon Allah ya ce ku kira mishi. Fa du'iya lahu, falamma ja'a sai ya ce ma za ma'aka min alquran, ka gaya min me ka haddace na alqur'ani. Kala sai ya ce ma'i suratu kaza wa suratu kaza, ina da surar kaza, ina da surar kaza, addada ha ya dinga kirgawa. Fa kala sai manzon Allah ya ce taqra'uhunna an zahri qalbika, yanzu zaka iya karanta su da ka, zaka iya karanta su da ka. Kala sai ya ce na'am, kware kuwa. Sai manzon Allah ya ce izhab, ka je da ita wannan matar, faqad mallaktukaha bima ma'aka min alquran, na mallaka maka aurenta ta dalilin surorin alqur'ani da ke tare da kai. Wannan yana Sahih Bukhari, babu ardin mar'ati nafsaha ala rajuli, hadisi na 530. Yana Sahihu Muslim, babu sadaqi wa jawazi kaunihi ta'lim qur'anin wa khatama hadidin. Saboda kai sa al-Imam Muslim yayi babi akai. Shi sadaki ana iya ɗaukansa a matsayin karantar da mace wasu surorin alkur'ani kuma aure ya inganta. Shine hadisi na 1425. Domin idan ka ce bai inganta ba, to ina ga auren wannan sahabi kenan. Ashe kenan mutum yana iya auren mace akan cewar sadakinta shine zai koya mata alkur'ani. Wannan yana Sahihu Muslim, babi musamman al-Imam Muslim yayi. Manzon Allah ya ce in talik faqad zawwajtukaha, na baka aurenta. To ya za a yi ta more alqur'anin? Sai annabi ya ce fa'allimha min alqur'an, ka koya mata wani sashen alqur'ani shine sadakinka. Akwai riwayar da ta zo tana Sahihul Bukhari, bi riwayat Abi Zarr an Abi Hazim Salamah bin Dinar, manzon Allah ya ce amkannakaha bima ma'aka min alquran. Wani lafazin zaka ga ya ce zawwajnakaha, akwai lafazin da ya zo amkannakaha, akwai lafazin da ya zo mallaknakaha. To shi yasa malamai suka ce ashe abin lura ba kalmar bace. Don haka idan mutum a lokacin kulla aure ce na baka kyautan wannan mata, kalmar kyauta ba shine abin lura ba. An samu sadaki, an samu shaidu, an samu siga. Dan an samu kalmar ka kyautar ko ka ba da sadaka, wannan bai hana ingancin auren ba. So abin nufi a nan, abin lura, inna sa'ila li nikahiha lam yaj'al lahu an-nabiyyu sabila min ghairi sadaq. Idan da a ce za a iya yafe sadaki, babu shakka wannan mutumin shi fi dacewa a yafe masa, ko kuwa dan talaucin nasa ya kai makura. Ma'hajatil qa'imi wa faqrihi, falau jaza an yakhluwa an-nikahu min ghairi sadaqin li ghairi an-nabi lama mana'ahu an-nabi min shiddati al-faqri wal haja. Malamai suka ce inda a ce ana iya aure ba sadaki, wallahi da annabi ya aure ma wannan mutumin. Ashe kenan sadaki dole ne, sadaki dole ne. Abu na ƙarshe wanda shine bayani akan nikahu tafwid. Nikahu tafwid shine an kulla aure ba a ambaci sadaki ba. Ibn Qudama a littafin Al-Mughni yana mujallal na 7 shafi na 182, inna nikaha yasihu min ghairi tasmiyati sadaqin. Kamar yadda muka ce, shi aure yana inganta ko da ba a kira sadaki ba. Wannan shi ake kira at-tafwid fi qawli ammati ahli ilmi, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida. Wannan yake nuna ashe ana iya kulla aure ba a ayyana yawan sadaki ba. Ana iya kulla aure ba tare da an ayyana yawan sadaki ba. Shi abinda ake kira nikahu tafwid iri biyu ne. Nikahu tafwid shine an kyala sadaki. Abinda ake nufi da nikahu tafwid shine auren da aka ƙyale sadaki. Kashi biyu ne. Na farko, wato bi an yuzawwija ar-rajulu ibnatahu bila maharin, mutum ya aurar da yarsa ba tare da ya ayyana sadakin ba. Kamar misali ya ce masa zawwajtuka ibnati, na baka auren yata, sai ya ce qabiltu, na karɓa. Kaga a nan ba a kawo kalmar sadaki ba. Ma hadasa ma'aka. Na biyu shine tafwidul mahri, wa huwa an yadhkura al-mahr duna tahdidin. Shine mutum ya ce ya ba da auren yarsa, ya ba da auren yarsa akan sadaki, amma bai ce nawa ba. Wannan duka yana ƙarƙashin abin da ake kira nikahu tafwid. Adfa'u ma turiduhu min al-bahr. Kamar misali, ka zo zaka aure da yarka, sai ka ce na baka auren wance akan sadakin da ka ga dama. Kaga nan ma baka ce nawa ba ne, shi ma dai nikahu tafwid ne. Ko a daura auren ba a ma ayyana ma sadakin ba gaba ɗayansa. To duka waɗannan guda biyun ba sa lalata aure, illa kawai za a ba da sadakin a bayan haka. Wannan ya samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma an samu ittifaki na malaman sunna. Bayaninsa ya zo cikin Majmu'u Fatawa, yana mujallar 32 shafi na 62. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda ya ba da labari, hadisin ya inganta, yana Sahihun Nasa'i, illa dai babu lokaci da za mu karanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah shi gafarta mana kurakurai. Wanda ke tambaya wai Aisha ce ta haifi Fatima ‘yar manzon Allah? Ba Aisha ba ce ta haifi Fatima, Khadija ita ce mahaifiyar Fatima. Allah ya ƙara musu yarda. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.